Tashin hankali ba a sa maka rana. Yanzu-yanzun 'yan sa-kai a jihar Katsina sun kashe ƙasurgumin ɗan ta'adda wanda ake zargi da harkar ta'addanci da kuma yi ma ɓarayin daji infoma. Sai dai bayan kashe wannan ƙasurgumin ɗan ta'adda, rikici yana shirin ɓarkewa tsakanin iyalan wannan shugaban 'yan bindiga da aka kashe da kuma waɗancan 'yan sa-kai, inda iyalansa suka fito suka yi dafifi a ofishin kare haƙƙin ɗan adam, inda suka nuna cewa lallai ba za su yarda da wannan cin mutuncin da aka yi ma wannan bawan Allah ba, inda suka ce lallai sai an bi masa haƙƙinsa. Kamar yadda iyalan suka shaida wa hukumar kare haƙƙin ɗan adam, wannan bawan Allah lalle yana zaune a cikin gidansa, sai ya fara samun labari cewa a unguwan nan 'yan sa-kai za su shigo, za su kama shi, su kashe shi, sannan kuma su kashe ɗan ɗansa. Inda kuma a wannan lokaci ya je ya gaya ma cikin surukansa, tunda mata huɗu gare shi, ya je ya gaya ma uban matarsa ɗaya ga fa irin halin da yake ciki, wanda ya ba shi shawarwarin da zai ba shi, wanda kuma a ƙarshe shi wannan Alhaji Hamza wanda aka kashe ya tashi ya je ya sami shugaban wa'innan 'yan sa-kai ya ji shin menene abin da ke faruwa, tunda dai ya san wannan shugaban 'yan sa-kai lalle yana da kyakkyawar alaƙa da shi, kuma a lokacin da yake da muƙami a wannan yanki, wannan shugaban 'yan sa-kai lalle abokinsa ne, kuma yana daga cikin wanda suka tsaya masa har ya samu wannan muƙami. To amma kuma sai ya ga an zo ana mai mummunan zargi, wanda kuma irin wannan zargi kowa ya san cewar 'yan sa-kai duk wanda suke zargi suka kama shi, to take yanke suke kashe shi wani lokaci, ko jami'an tsaro ma ba za su taɓa miƙa masa ba. To amma duk da wancan bincike da ya je ya yi, bai samu wani labari gamsasshe ba. To amma kuma a ƙarshe yana shirye-shiryen ya samu ya gudu ya bar wannan gari, kawai sai ga 'yan sa-kai nan sun shigo cikin gidansa cikin dare, wanda suna zuwa suka ɓalla ƙofofin gidansa suka shiga, wanda kuma kamar yadda iyalansa suka bayyana, ba a ga wani makami a cikin gidansa ba. To amma duk da haka wayannan 'yan sa-kai suka kama shi, take yanke suka fara harbin shi da bindiga, wanda sai suka mai harbi uku take yanke, wanda sanadiyar haka lalle wannan wanda ake zargi da harkar ta'addanci take yanke ya mutu a wannan guri. Ganin haka su kuma suka ce lalle ba su yadda ba, ka kaddara ma a ce yayi wannan laifi, to kamata ya kama shi a kai ma hukuma, tunda babu wanda ya fi ƙarfin hukuma. Amma irin wannan abu da 'yan sa kai suka yi, lallai shine ake kiran ɗaukar doka da hannu, domin yanzu idan an ce an ba jami'an tsaro dama idan sun kama mai laifi su kashe, to lalle su ma za a kama su a kashe, domin duk wanda za ka zo ka kama shi ko da wani lokaci a matsayin ya laifi, to lalle fa dole yana da iyaye, kuma yana da 'yan uwa, kuma yana da abokan arziki. Wanda yanzu ka kaddara wannan kisan da suka zo suka yi masa, inda a ce yanzu a idon inda yake da iyalai ne masu tarin yawa, to a ƙarshe kaga za a iya samun hatsaniya, wanda kuma irin haka ta sha faruwa. Idan an zo an kashe mutum mai iyali da yawa irin haka, idan yana da yara matasa, wani lokaci akan samu rikici ya ɓarke a irin haka, wanda za a ga a ƙarshe lalle an yi mummunan aika-aika. Amma ko da lokaci duk wani abu da za a yi, idan aka bi shi ta tsarin doka, to sai ka ga an zauna lafiya, kuma mai laifi an tantance shi, an hukunta shi. Amma idan aka ce za a yi irin wannan rashin hankali, da zaran ana zargin ka da laifi kawai a kama ka da bindiga a kashe ka, to lalle za a ci gaba da aikin ɓarna. Tunda kuna gani a ƙasar nan tamu Najeriya ma ana tsayawa a yi bincike. Kuna gani yanzu ya aka ƙare ke, to barantana wannan ba a bincike ba, kawai ka kama mutum ka kashe shi. Wanda kuma kullum mahukunta suna fitowa suna mutane bayani shine cewar jami'in tsaro babu inda doka ta bashi dama ya kama wani ya yanke mishi hukuncin kisa kai tsaye. Abinda doka ta bashi dama shine kawai ya kama mai laifi ya gurfanar da shi a gaban kotu, in kotu ta yi bincike, in ta same shi da laifin da ake zargin sa, shikenan a yanke mishi hukunci daidai da abin da ya aikata. In kuma ba a same shi da laifi ba, a sake shi. To amma mafi yawanci za a ga yanzu jami'an tsaro da sun kama mutum da laifi, kawai take yanke sai ga sun kashe shi, wanda kuma wannan da dama wani lokaci aka yi kaikai koma kan mashaƙiya. Domin a kwanakin baya an samu irin wannan saɓani inda wani jami'in tsaro ya fito da bindiga ya harbe wani wanda ake zargi lalle mai safarar makamai ne, wanda kuma a wannan lokaci DPO wannan yanki ya nuna cewa abin da wannan ɗan sanda ya lalle ya saba ƙa'ida na dokar ƙasa, ya saba ƙa'ida na dokar aikin su. Wani sanadiyar haka a ƙarshe maimakon wancan mai laifi da za a kama, sai aka kama wannan ɗan sanda. Dole ka ga yanzu duk wani tambayoyi da za a yi wancan mai laifi, shi wannan ɗan sanda dole ya fito ya ba da amsa.
Ko da wani lokaci abin da zai baka haushi shine za ka ga jami'an tsaro suna nuna ƙarfin su ya wuce kima akan wanda ake zargi, ba wanda aka riga aka tabbatar ba. Yau kowa san cewa 'yan bindiga na akwai su a ƙasar nan tamu Najeriya, sannan kuma akwai masu taimaka musu. Amma yau ka kaddara da suka shigo gidan wannan bawan Allah, da a ce yanzu sun kama shi da makamai ko harsashen bindiga ko magazin ko bama-bamai ko kuma wani abu mai kama da haka na ta'addanci, to kaga lalle sun samu wata hujja mai ƙarfi. Amma duk da haka ba ci aka yi su kashe shi ba, shi aka lalle dole sai an yi bincike. Kama mutum a kashe shi kai tsaye lalle ba ƙaramin saba ma dokar ƙasa ne ba, kuma ba ƙaramin rigima yake haifarwa ba. Tunda yanzu ni na tabbatar yanzu wayannan idan dai suka tsaya kan abi musu haƙƙin su, za a tsaya a bincike na gaskiya, wanda kuma duk da an riga an kashe shi, in aka gano cewa lalle bai da hannu akan wannan ta'addanci da ake zargin sa, kaga a ƙarshe reshe zai juye da mujiya, su za a iya kama su a hukunta su. Domin yanzu duk da ya riga ya mutu, ai in wa'innan iyalansa sun kai kotu, sai an ce su kawo shaida wanda suka samu tabbacin cewa lalle yana da hannu a harkar ta'addanci. Tunda yanzu kowa san duk wani abu da ke faruwa. In dai kana harka da banki, sai an yi hulɗa da banki, sole sai an yi hulɗa da waya. Duk inda 'yan bindigan da suke, an san suna amfani da wa'innan abubuwa, musamman ma waya. Idan ma ba su amfani da banki ba, kaga idan yana da alaka da su wa'innan abubuwan, duk 'yan sanda za su yi bincike a hankali, wanda idan an gano cewa lalle ɗan ta'adda ne, kai tsaye babu wanda ya fi ƙarfin doka, tunda an riga an kashe shi, kaga shikenan. In kuma misali an yi bincike ba tabbatar da cewa lalle mutumin nan abin da ake zargin ya aikata, ya aikata shi ba, kaga shikenan. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku share ɗin bidiyon nan, ku yi like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sun ce suna zargin shi ne akan informer, wanda mu wallahi wallahi ba mu san wannan labarin takamaiman daga ina ya fito ba, ba mu da masaniya. Shi kanshi bai san me ke ma'asashin wannan magana da aka furta mashi ba. Muna so a gano shin wannan magana wai daga ina take, daga ina ta samo asali, wane ne wanda ya liƙa mai wannan bakin cikin da tambarin a zuri'a shi?
Dan me za a yi mai irin wannan kisa? Shin minti 30 har sun ga 'yan sanda, har sun ga kotu, har kotu ta yanke masa ku je ku sa ku kashe, har gwamna ya sa masa hannu ku kashe shi? Minti 30 duk ta yi wannan? Ba a yi mamu adalci ba.
Mun zo mu kawo korafi ne akan kisan mijinmu da aka yi. Ba mu san dalilin kisan shi ba. Amma sakamakon jita-jita da na fara yi ranar Litinin, na dawo wurin aiki, ba zan taɓa manta wannan rana ba, wanda na ji da kunnuwana ana faɗa cewa mijin maza a kashe shi da ɗan shi guda. Na yi bakin ciki sosai a rane. Na zo ina gaya ma abokan zamana cewa kun ji, kun ji abin da na jiyo. Kowa hankalin shi ya tashi. Na tafi wurin mahaifina. Na zauna ina kuka ina gaya mashi, ashe shi ma ya ji an faɗa cewa waɗannan sabbin ma'aikatan da suka zo da kansu suke faɗa za su kashe Alhaji Hamza da ɗan shi. Mu ba mu san dalilin kisan ba, amma kawai gari ya game da cewa kwanan shi ya ƙare, su ne ajalin shi. Na yi kuka ina faɗa mashi, shi ma ya kuka, hankalin shi ya tashi sakamakon ni ina da ƙananan 'ya'ya tare da shi. Muka rasa yadda za mu yi. Ya bani shawara cewa in zo in sanar da shi idan akwai yadda zai yi bincike kafin wannan abu ya afku. Na taso daga Islamiyya nake gaya ma ɗaya abiyar zama na mun da Islamiyya, "Hajiya, kin ji, kin ji abin da ya faru. Amma baba ya ba mu shawara cewa mu gaya ma Alhaji idan yana da wanda zai gaya ma a yi binciken al'amarin nan kafin haka ta kasance, saboda su mutanen nan sun ce an ba su oke da sun yi zargin mutum su kashe shi." Muna zowa zaure, kafin mu shiga cikin gida muka kira shi muka sanar da shi, hankalin shi ya tashi. Ya ce shi kamar shi za a ce za a yi mai wannan. Ya tashi da kanshi ya je wurin mahaifina ya gaya mashi, yana kuka, yana kuka, babana na kuka, shi yana kuka. Ya ce a ban ma Allah komai, saboda Allah shine zai mai magani. Daga nan sai ya nufi wurin Abdulhamid Ahmad, wanda tsohon kansila ne kuma tsohon aminin shi ne, suna tare. Ya ce ga abin da ya ji, amma yana so mutanen nan a yi bincike, shin wannan abu da ya faru me ke faruwa kan haka? Ya ce za a yi bincike, amma daga nan ba wani binciken da aka yi. Ya zo da kanshi wurin yaya shi, wurin kanwashi, ita ma ya sanar da ita ga halin da ake ciki. Ta kira ni a waya cewa ina na ji wannan magana? Na ce da kunnuwa na ji, ba wani ya gaya mani ba. Ta ce to insha Allah za a san yadda aka yi. Wanda rana ne da daddare muka ji cewa ga sunan sun zo a ƙofar gidanmu suna neman yaron shi guda, suka tafi da shi. Allah ya kuɓutar da shi, shi da sauran kwanan shi gaba. Amma da kuka na kuma na sake koma wurin wannan shi Abdulhamid Ahmad, ina gaya mashi cewa a yi bincike kan wannan al'amari. Kamar wani a ce shi za a yi ma wannan, kuku ne manya a garin nan. Bai kamata a ce an yi abu babu bincike ba. In akwai aka yi bincike, duk wanda ya kamata mai laifi sai a hukunta shi. Ga gidanmu, mun baro gidanmu, mun kasa kwanciya a gidanmu, hankalinmu ya ki kwanciya. Mijinmu mun rasa inda yake, matsayin shi na wanda ya riƙe zakka da mutunci da matuƙar muhimmanci. Duk garin Zakka ba wanda ya ba zakka muhimmanci akan Alhaji Hamza. Rabin waɗanda ke aiki a cikin garin Zakka shi ya ɗauke su aiki. Inda za a samu mutum 10 wanda suka riƙe wani mulki a cikin garin Zakka kamar Alhaji Hamza, da ko ɗan yaro ba za a samu wanda ba ya da ofa cikin garin Zakka ba. Amma ba su tashi mai cin mutunci da wulakanci sai yanzu da suka ga ya tara zuri'a wanda ana jin haushin duk abin da ya zo wurin shi sai an yi bakin ciki da jin zahi, suka tashi suka yi mana wannan kisan na wulakanci.
Ya ce manya ko gida kuka kwanta ba abin da zai faru gare ku, ku koma ki je ki yi haƙuri. Wallahi wallahi rane ba su ba Alhaji da rayuwar shi ba. Suka zo suka bubbuge mana gidaje, suka bubbuge mana kofofi, suka bubbuge mana wardrobe, suka cinye mana abincin da ke ciki, wanda shine ma kadai ya ba mana a cikin gidan. Bai ba kaza, bai ba akuya da za a ce yau Alhaji ya tara wani abu wanda in ma zargin ne ake za a ce an gan shi da wata dukiya akan haka ba. Muna nema idan akwai yadda za a yi a bi mana haƙƙin mu akan wannan al'amarin da ya faru. Sun ce suna zargin shi ne akan informer, wanda mu wallahi wallahi ba mu san wannan labarin takamaiman daga ina ya fito ba, ba mu da masaniya. Shi kanshi bai san me ke ma'assashin wannan magana da aka furta mashi ba. Muna so a gano shin wannan magana wai daga ina take, daga ina ta samo asali, wane ne wanda ya liƙa mai wannan bakin cikin da tambarin a zara'a shi. Jama'a gari kowa kamar an ɗauki mataki kansu, suna jin tsoro ma su yi magana. Sun ce ma wanda duk ya magana, hatta jana'iza sun ce ko zowa akai jana'iza doka za ta yi aiki kan wanda ya zo jana'iza shi.
Suna na Binta. Ni uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Lokacin da wannan abu ya faru, matar shi ta gaya mai, ya je bincika ya ji ga wannan shugaban yan hunters wanda aka kawo nan cikin birni suka yi wannan kwas. Ya ce mana, to Binta, ya hito masallaci da asuba. Ya ce daga wurin Abdul Hamidu na hito. Abin da ya faru, kina da labarin cewa an ce za a kashe ni da Mahiru? Na ce gaskiya ban ji ba. Amma ya ce to kin ji, na je ga shugaban su, na ce ya tara su ya bincike su, ya tabbatar mana da wannan bayani, shi laifin ne ko ni aka samu gari ne ko ga yaro na ko wani ya zo ya kawo masa labarin cewa ya gani tare da wani mai irin wannan sana'a. Sai ya ce in taho gida, abin da duk bincike ya kama zai neme ni. Sai na ce to ya kira ni ta waya in je ko kuma ya gaya mani, ya bani ba'asin wannan abu. Sai to har Allah Ubangiji ya sa akai mangarba wannan abu ya zo ya faru, bai kira shi ba, bai gaya mai ba. To sai da daddaren sai ya kira ni ta waya kafin su tai da shi. Sai ya ce kin san inda nake? Sai na ce mashi i, an gaya mani ga inda ka samu mafaka, saboda ka ce zaka tsira da rayuwarka, idan asuba ta kai sallah zaka samu abun hawa ka kai rufat. Ya ce mani i. To sai ya ce to amma kin ga wannan mai gidan, shi ya je ya sami Abdulhamidu ya gaya mashi cewa ga ni nan gida ne, ya zagayo, ya turo ma'aikata da sun zagaye unguwar, ya ce mai gidan nan ya hita ya wani gida ya kwana, duk abin da ya faru ba abin da zai faru ba ruwan shi. Na ce to Allah sauke. Amma ya ce mani in zo ga gidan shi nan ana sara, in diba in ga su wane ne ke wannan aiki ga kyawaran shi. Mun taho da ni da dan shi wannan, sai suka haska ni da hitila, suka ce wace ce wannan? Na ce ni ce, ko ma kada mu harbe ki. Na ce ni din. Suka ce mani i. Sai muka juya muka ba su, suka ci gaba da aikin, suka basge kyaware, suka kori bisashen, suka rigice abinci, har dakunan matan suka zazzage suka ci, wardrobe ɗinsu suka kware, suka zidda kaya, ɗakin uwar suka zazzage kujeri. Abin da dai suka yi dai su suka sani, sun yi ɓanna iya ɓanna. Shine muka ce shin su yan fashi ne ko ma'aikata ne ko su dai ba masu ceton rayuwa ne? Suka kama shi yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi, har suka kai shi bakin gari yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ne maku ba mu barin kai bayani ka goga mu shiri ko ka goga mu wasu. Suka harbe, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, har suka mai harbi uku yana nan kalmar shahada.
An keta mashi haddi, an keta mamu haddi, an ci mutuncin shi, an kuma yi mai kisa bisa zalunci. Wannan zalunci ne. Kuma sai wani tunani yake zo mamu, waɗannan mutane da Dikko yayi, gwamnati Dikko yayi, kamar ba su da ilimin cewa doka ba haka ake da doka ba, ba su da doka a hannunsu. Nasu su kama ne su ba 'yan sanda, 'yan sanda su bincike su ba kotu, kotu ta yanke hukunci. Amma sai muka ga sun mai da abin dokai a hannunsu. Shin wai dama yayi su ne a bisa idan sun kama su ringa kashe mutane ba bisa doka ba? Tambayoyin suna da yawa. Kuma mu abin inda yake ba mu tsoro ma, in har aka ci gaba haka, to 'yan siyasa ma za su iya amfani da wannan damai su same su, tunda jahilai ne, su ba su kuɗi su ringa zuwa suna kashe mutane ba gaira ba dalili. Saboda haka dole a kawo mu abin iyaka, a sa sanity cikin al'amarin. Wannan bawan Allah da aka kashe, aka yi mashi irin wannan kisa, muna buƙatar a bi mana haƙƙinmu, a bi mana haƙƙinmu. In sun yi bincike sun tabbatar da cewa Hamza yana da cikin waɗannan mutane da suke zargi, meye matakin da aka ba su na su yi? Sun yi shi? Idan sun yi shi, ita kotu ta ba su dama cewa su je su kashe shi, su kashe mutum kamar irin wannan? A'a, wannan al'amarin bai mamu daɗi ba, bai mamu daɗi ba. Kuma in aka tafi haka, to kowa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mutane kowa za su iya kashe shi. In dai sun zama su killers ne, to duk wanda ya ga cewa yana da dama zai iya zuwa same su ya haɗa baki ce ku je kashe wani barawo ne. Da sun je kuma kaga aikata shi za su da kama Hamza da kashe shi ko minti 30 ba yi ba. Bawan Allah nan ya je ya samu shugaban su, ana ce mashi Abdulhamid, tsohon kansila ne. Kuma shi Hamzan shi ya tsaya mashi ya zama kansila a wancan lokacin, saboda Hamza dan siyasa ne, ya yi PDP lokacin Umar Musa, ya yi AP menene APGA lokacin Tata, ya zo kuma ya yi APC lokacin su Masarin nan har zuwa dukkan nan. Saboda haka in akwai wani crisis a ciki, za a iya jibanta shi da cewa ku aika mashi ya tare yawan rawa ga masu ya garin zaka. Za a iya kallon wannan. To mutum ma ba wannan ba, dan me za a yi mai irin wannan kisa? Shin minti 30 har sun ga yan sanda, har sun ga kotu, har kotu ta yanke musu ku je ku sa ku kashe, har gwamna ya sa masa hannu ku kashe shi, minti 30 duk ta yi wannan? Ba a yi mama adalci ba, ba a yi mama adalci ba. A bi mana haƙƙin mu. Shi yasa muka zo nan mu yi koke, da duk kuma inda koken mu zai kai, muna so da Allah da Annabi a isan mu da koken mu, a isan mu da koken mu. Yau Hamza ko kama shi aka yi da laifin wannan, a ba doka ta hukunci. Duk hukuncin da doka ta doka, mu family din shi mun yadda, mun yadda. Amma kwata kwata nan ni ban ga alamar inda doka ta shigo ba. Aka yi mashi wannan kisan gilla, aka halbai a ƙeya a kai, harsashin ya fito ta kai, aka halbai a dan Ta balle mai hannu, aka harbe shi a nan gefen ruwan cikin shi, ta fasa mai. Wani hukunci ne wannan? Kuma a ranar waɗannan mutanen, a ranar an ce sun kama wasu mutane ya guda biyu, sun masu yanka na rago.
To ya kamata gwamnati kanta ta tsaya ma ta sake tantance wa'annan mutanen, saboda in ba haka ba, abin da zai biyo bayan nan gaba, to wallahi Allah kaɗai ya san shi. Dan za su yi amfani da wannan ƙauyukan da ake ganin fitintunin nan suke, to ƙarshe ba bandit za su riƙa yin abun ba, su za su riƙa yin abun. Tunda yanzu har sun shiga gida sun fara balle balle, waye aike su ku shiga gidan mutum? Kuma mutumin nan ku ba ku same shi da bindiga ba ko wata wuka, haka nan kuka je kuka kamo shi salin alin, kuka tafi da shi kuka kashe. Wanda in ma bindiga ne aka ce kuka same shi da ita, kun yi musayan wuta ne, wanda in shi ya same ku kila zai iya kashe ku, ko kuma in ku kuka same shi kuka kashe shi. To babu ɗaya daga ciki, kun kama shi cikin mutuncin shi, kuka je kuka ɗauke shi, kuka je kuma kuka kashe shi, kuma kuka sa mutane su kamace su. Wanda kaga wannan muna neman yanzu shi yaron da ya gudu cikin 'ya'yan shi wanda suke son su kashe, yanzu ban ma san ina yake ba. Kaga ana mashi barazana da rayuwa, wanda yanzu bai iya dawowa garin in ma yana nan inda yake.
Jama'a, kun ji cikakken bayani daga bakin iyalan wannan bawan Allah. Kuma kamar yadda 'yan uwansa suka fito suka faɗa, lalle maganganun da suka faɗa shine magana na gaskiya. Abin da ya fi kamata shine duk wanda ake zarginsa da laifi a tabbatar da cewar an yi bincike, ba a dinga yanke wannan ɗanyen hukuncin ba. Kuma ko da wani lokaci 'yan sa kai ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, an sha zargin su da irin wa'innan abubuwan, wanda da zaran an ce suna zargin mutum da laifi kawai sai su kama su kashe. Babban abin da zai baka haushi shine da wanda yake babban mai laifi da ƙaramin mai laifi ba sa tantancewa, duka suna yi ma mutane jam'u ne. In dai an ce kai mai laifi ne, to in dai ka riga ka shiga hannunsu, to shikenan, magana ta riga ta ƙare. Sai dai in Allah ya ƙaddara da sauran kwananka a gaba shine za ka iya shiga hannun wa'innan mutane ka iya fita. Tunda kowa ya san abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, musamman jihar Katsina tana daga cikin jihohin da wa'innan 'yan sa kai suke yawan ɓanna a cikinta, banda kuma ɓanna da su ma 'yan bindiga suke ko da wani lokaci. Tunda yanzu a wa'innan jihohi na arewacin Najeriya inda ake yawan kai har-haren nan, za ka ga da an ga mutum, musamman aka ga cewar yana da alamu na Fulani, ko da ba Fulatani ba ne, a ƙarshe 'yan sa kan nan suna kama shi take yanke suke kashewa. Kuma su asalin masu ɓannan nan kowa ya sani cewar duk inda za su je da bindiga suke yawo, sannan kuma ba sa rabuwa, a ƙungiya suke tafiya. To amma da zaran ka yi kama da su sai a ce kai ma ɗan ta'adda ne, sai a kama ka a kashe ka. Kamar yadda Hausa suke cewa, kama da wane ba ta wane. Wannan shine haƙiƙanin magana ta gaskiya idan fa ana so a yi adalci kenan. To amma yanzu a wannan ƙasar tamu ya zama kama da wane shine wanan, da an ga kayi kama da Fulani kawai sai a kama ka a hauka da sara da suka. Yanzu kuna ganin abin da ya faru shekaran jiya a jihar Kaduna, wanda wani soja ne yana cikin motarsa da kakinsa da bindigarsa, kawai dan an gan shi Bafulatani ne, kawai mutanen gari suka ce ɗan ta'adda ne, wanda suka faɗa mai da sara da suka, wanda kafin jami'an tsaro 'yan uwan shi su zo an kusa kashe shi, wanda an mai jina-jina. A halin yanzu yana gadon asibiti a kwance, wanda kuma ya nuna musu cewa lallai shi ba ɗan ta'adda ne ba. To amma da ke mutanen da ke gurin jahilai sun fiya a wannan gurin, shi yasa suka kama shi suka ci gaba da dukansa. Tunda ya ce shi jami'in tsaro ne, ai akwai wasu abubuwa wanda zai bayyana a tabbatar da cewar jami'in tsaro ne shi. Wanda kuma ka kaddara ko da mutane ma ba su yadda ba, zai iya ɗaga waya ya kira sojoji 'yan uwansa su zo ko 'yan sanda dai wanda za su zo su ba da cewar lalle jami'in tsaro ne. Amma haka kawai mutanen nan, ku ba ku kama shi ya yi garkuwa da wani ba, ku ba ku kama shi ya cuci wani ba, haka kawai ku gansa dan an ga kawai yayi kama da Fulani sai ku kama shi da duka saboda tsabar san rai. Wanda kuma kowa san cewar Fulanin nan ba duka ne 'yan ta'adda ba, 'yan ta'adda a cikin su ma 'yan kaɗan ne. Akwai mutanen kirki wanda za ka ga ko hannu ka sa musu a baki ba za su iya ciza ba. To amma kawai yanzu saboda wannan bakar aƙidar da ake kai ta kama jama'a ana kashewa, to kawai da an ga cewa kai Bafulatani ne sai a hauka da duka. Yanzu ka duba ka gani irin abin da gwamnan Benue yayi, kowa san wannan abin bai dace ba. Shi fa kana gani saboda ya fi kowa rashin hankali, gaba ɗaya Fulani ya kore su a jiharsa. Wanda kuma kana gani duk da ya wannan rashin hankalin, har yanzu har-haren da ake kaiwa na ta'addancin ba a daina ba. Domin 'yan ta'addan nan dama maganan korar kabila gaba ɗaya a guri bai taso ba, saboda babu wanda ya isa ya karar da wata kabila tunda ba shi ya yi ta ba. Allah da ya kowa shi yake da ikon ya karar da kowa. Amma dai kamar yadda doka ta yi tanaji shine duk wanda aka samu yana aika-aika to a kama shi a hukunta shi, shine hakikanin magana na gaskiya. Babu maganar a'a kai kama da wani a fake da wannan a kama ka a zalunce ka, haka kawai bata taso ba. Wanda aka kama da ya laifi to kawai shi doka ta ba da dama a kama shi a hukunta shi. Babban abin da ya fi kamata kenan. Yanzu shi kanshi wannan bawan Allah da suka kama suka Kashe shi. A zahiri babu wani abu na laifi wanda suka gani a cikin gidansa, barantana su tabbatar da cewar eh, lallai shi ɗan ta'adda ne. Kawai zargi ne kawai suka kama suka kashe. Kuma an sha kama mutane a ƙasar nan tamu Najeriya a kashe su a bisa ana zargin su. Wani lokaci ma sai mutum ya riga ya mutu, sai jami'an tsaron 'yan sanda su tsaya su yi bincike, sai su gano gaskiyar cewar wannan mutumin da aka kashe ba ɗan ta'adda ne ba. Ko kuma a'a, wani lokaci ma ana samun sunaye iri ɗaya, wani mai irin sunan ka sai ya je ɓanna, a turo jami'an tsaro domin su kama shi, sai a zo ana bincike, a ƙarshe sai a ga kai sunan ka ya kama da wancan, sai a kama. Daga baya sai an maka mummunan hukunci, sai a gano cewa lalle ba fa kai ake nufi ba, wane kaza ne. To ka gani da ana irin wannan samun saɓani. To amma ka kowane lokaci sai aka ce a ringa tsaya ana bincike. In aka yi bincike shi ne za a yi tantance shin kai ne kai laifin nan, shin koko ba kai ne kai laifin nan ba. Amma da an ce an kama mutum cikin gaugawa za a yanke mishi ɗan hukunci irin wannan, to kullum za a ci gaba da barna ne, wacce kuma wannan barnan ba a san lokacin da za ta tsaya ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.